Mai kyakkyawan fuska ne. A gaskiya ban taɓa ganin kyakkyawa irin wannan a rayuwata ba. Kai, wannan ba mutum ba ne, mala'ika ne mai girma. Wannan ba mutum ba ne, Ubangijin kyawu ne da kansa. Wannan shi ne yaron da kuke zargina a kansa. Kuke cewa na so shi, amma na kasance ina tare da shi kullum. Amma bai so abin da kuke nufi ba, ko ba ku taɓa ganinsa ba. Sai yau, amma ni kullum ina ganinsa, sai kuka sa ɗimuwa a cikin ƙwaƙwalwarku. Kullum yana kai kawo a gabana. Me kuka kasance kuna aikatawa? Kun kasance maƙaryata? Shi fa mala'ika ne ya zo a siffan mutane. Wala Allah tauraro ne ya sauko daga sama zuwa ƙasa. Yana daga cikin abubuwan da Allah yake saukarwa zuwa ga mutane. Kai, wannan Ubangijin haske ne. Kai, gaskiya ba za mu zargi Zulaiha kan abin da ta aikata. Yuzarsif ba mutum ba ne kamar sauran halittu. Wannan duk maganganun banza ne. Shi mutum ne kamar yadda kuka kasance mutane. Zan tambaye ku. Yanzu ya yiwu yanzu mala'ikan yaron nan a yi min uzuri a kansa? Ko kuma za ku dinga zargina ku ce na ɓata?
Ina tabbatarwa za a miki uzuri akan abin da kika aikata. Matan Misira sun yi kuskure akan gaskiyarki.
Wannan ita ce manufata a kan walima.
Ya Ubangiji Allah, ka shirya duk wanda ya saba ma akan hanya madaidaiciya. Allah ka tsare ni akan shirin shedanu da abin da suke so a gare shi.
Na biya bukatata a wannan walimar. Ku koma gidajenku.
Duk na ga komai. Ba na buƙatar maganarki. Me kike so ki gaya min akan abin da ya faru?
Komai ya faru a gabanka ne.
Komai ya faru a gabana ne. Kina so ki ce kina da uzuri akan neman da kika yi wa Yuzarsif? Wato lokacin da matan Misira suka kalli Yuzarsif, dukansu sai da suka yanke hannayensu. Wato kina so in ce miki abin da matan Misira suka ce miki har kika mai da hankalinsu akan gaskiyarki. Me yasa baki zamto a cikin mata masu kirki ba?